Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka. Babi na 27. Ai take ta ƙarasa rikicewa, saboda masifar ƙwarjinin da ya yi mata ta daburce. Yusuf tuni ya juya ya nufi hanyar ficewa. Zinat ta gaishe sa kanta ƙasa, bata ma san ya yi gaba ba. Murja ta ce, Yusuf ana gaishe ka fa. A daƙile ya amsa ya yi wucewarsa. Murja ta ce, bari na ɗauko kibiyar kitson ana ta jiran ki kar na tsayar da ke. Ta faɗa tana nufar hanyar bedroom ɗinta. Zinat da sauri ta bi hanyar da Yusuf ya bi da ido. Ko inuwarsa babu, sai wani irin fitinannen ƙamshinsa da ya cika mata hanci. Idanuwanta ta lumshe tana jin matsakaiciyar damuwa da wani irin bala'in shauƙin Yusuf na bi jinin jikinta da ɓargonta. Murja tana shiga bedroom ɗinta ta iske wayar tana ringing. Wajen wayar ta isa tana kafa idanuwanta a kan wayar. Tana wani yamutsa fuska, ta gane sarai matar jiya ce, sabida lambobin wayarta akwai sunayen 'yan gidansu. Har kiran ya katse bata ɗauka ba, ta ɗauki abin tsagar kitson da wayarta ta juya ta fice. Tana shiga corridor ɗin da zai kawo ta falon ta ji ƙarar text. Tsayawa ta yi ta buɗe tana dubawa. Hello Sugar Mom, ni ce wacce kika rubuta wa namba a gidan kitso. Ina ta kira ba kya ɗauka tun jiya. Please ki ɗauki kirana kin ji Sugar Mom, ina son mu haɗu na sha kayan daɗi please. Kar ki min rowa, ina jiran ki. Murja tana gama karantawa ta shiga lashe baki tana haɗiye yawun jaraba. Har wani gama ƙafafuwanta take, ta mai da amsa kamar haka. Ash honey okay ki kira ni anjima yanzu yarinyar nan za ta fara min kitso. Idan ta gama ta tafi zan kira ki. Tana tura mata ta kashe wayar ta shiga falon. Tana sakin wani irin murmushi na tsantsar farin cikin yau za ta kashe wutar jarabarta. A hankali ta furta, sai na mantar da ke kowace irin mace sai ni a duniya. Sai kin ji daɗin da baki taɓa ji ba a cikin duniya yau ɗin. Sai dai zuciyata ga wacce take so a karo na biyu bayan rasa Jalila. Don Lubna ba na mata son so. Amma Baby da Zinat ina ƙaunar su da dukkan zuciyata. Ta ƙarashe maganar tana isowa tsakiyar falon tare da sakin murmushi. Tana kallon Zinat wacce ta yi nisa cikin tunanin Yusuf. Bata ma san Murja ta iso ba. Murja ta ce, My Zinat, afuwa na bar ki ke ɗaya, I'm sorry, bismillah mu fara ko? Ta faɗa tana warware ɗaurin kanta, ta zauna. Tana kallon Zinat da bata ma san me ake ciki ba. Murja ta ce, Zinat lafiya? Shiru bata motsa ba, bata ma san tana yi ba. Murja da mamaki ta sauko ƙasan ta tsugunna a kan lallausar kafet ɗin gaban Zinat. Ta sanya hannayenta ta kamo fuskar Zinat. Cikin kulawa da nuna damuwa ta kira sunanta. Zinatu! Zinatu me yake damun ki? Don Allah ki faɗa min komai, insha Allah idan bai fi ƙarfi na ba zan taimaka miki kin ji? Zinatu da ta dawo hayyacinta sai ta ji wata matsananciyar kunya. Ta ya za ta ce ma uwarsa ɗanta take tunani? Kanta ta sadda ƙasa ta ce, ba komai Momi, kawai na tuna wata ƙawata ce da aka mata aure. Aka kai ta Legas, ta yi min nisa da yawa. Murja ta sauke ajiyar zuciya ta saki fuskar Zinatu ta miƙar da ita ta ce, ke ma Allah ya baki naki mijin mai Zinat. Zinatu a cikin zuciyarta ta ce, amin kuma ɗanki ba. Murja ta ce, wallahi mai Zinat kin ban tsoro jin kin yi shiru baki ma san me nake ce miki ba. Cikin sanyin murya ta ce, ki yi haƙuri Momi. Murja ta murmusa ta ce, ba komai Zinatu, sai mu fara kitson. Kar na tsayar da ke ana jiran ki. Kai Zinatu ta jinjina ta gyara zamanta. Murja ta zauna ƙasa saman kafet a natse ta fara kitson. Amma kusan rabin hankalinta da tunaninta na tare da Yusuf. Fuskar shi take mata gizo. Baki ɗaya ya tafi da hankali da natsuwarta. Ji take idan bata same shi ba rayuwarta ta zo ƙarshe. Murja ta ce, My Zinat natsuwarki da hankalinki sun burge ni. Don Allah duk lokacin da kike buƙatar taimako kar ki ji shayin komai ki zo zan taimaka miki. Zinatu a hankali ta ce, Tom Momi na gode Allah ya ƙara girma ya rufe asiri. Murja ta amsa da amin my Zinat. Rufin asirin nan ina buƙatar sa wajen Allah. Zinatu ta yi ƙoƙarin tattaro dukkan natsuwarta ta fara kitson. Fadil a bakin gate ya yi fakin ya fito a natse ya buɗe ƙarfin gate ya shigo cikin gidan. Mai gadi suka gaisa ya wuce ɓangaren Yusuf. Yusuf zaune yake cikin shirin tafiya aiki sanye da tsadaddun suit farare tas. Ya saka wani tsadadden rufaffen takalmi baƙi, sai wani shegen agogon silba mai tsada. Ya manna baƙin gilas a kan fuskar shi mai kyau da tsari wacce take zagaye da kyakkyawan saje. Yana baza wani fitinannen ƙamshi. Duk abin nan fuskar shi ba walwala, yana riƙe da tsadaddun wayoyinsa yana duba wani saƙo a WhatsApp. Yana gama duba saƙon ya shiga contact ɗin Sa'ada ko zai ganta online, amma ba ta online. Tun jiya da yamma ba ta hau ba. Tsaki ya ja ya koma status da na Fifi ya fara cin karo.
Har zai wuce ya danna ya ga me ta rubuta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yusuf ya tura mata good. Yana tura mata ya rufe datar sai ya fita daga WhatsApp ɗin. Fifi tana online, tana ganin saƙon Yusuf jikinta na rawa ta buɗe. Emoji ɗin da ya tura mata na jinjina da godiya ta saki murmushi ta tura masa. Yusuf, na gode, ina kwana. Ganin baya online ta taɓa baki tana faɗin, na hana idona bacci ba dare ba rana. Don Allah a cire min kai a raina. Idan kai ba alkhairi ba ne a gare ni. Yanzu alhamdulillahi na ji sauyi, ba zan bari ka maida ni ruwa ba. Ta faɗa tana goge duk lambobinsa da take da. Ta goge message ɗinsu baki ɗaya. Ƙarar doorbell ya saka Yusuf ajiye wayar da yake duba saƙon imel. Ya miƙe ya nufi ƙofar falon. Fadil tsaye yana sakar masa murmushi tare da haɗa hannayensa waje ɗaya, alamar ba da haƙuri. Dariya ya ce, wannan wanka fa, ko dai za a yi wa Sa'adatu ƙanwa ne? Irin wannan wanka? Yusuf ya zabga masa harara ya ce, da Allah can, ni ba na son munafurci, wuce mu je. Hayati daga ita ba ƙari, tana cika sati da ko sati 2 zan zabga wa Momi ƙarya na je na gano abuta. Ya faɗa yana jan hannun Fadilu suka shiga ciki. Zama Fadilu ya saman kujera yana faɗin, kawo min breakfast. Kula sai na tona maka asiri munafiki. Yusuf ya zauna yana yamutsa fuska, cikin kamewarsa ya ce, amma ka san matata ba ta nan ko, ni ma yanzu Momi ta kawo min na ci. Mu je can ka yi breakfast ɗin, amma fankasu ne da miyar kan rago, za ka ci? Fadil ya miƙe ya ce, na yi gaba ka same ni, har ka sa yawuna ya tsinke. Ƙasa da yadda nake son farfesun kan rago ko na shanu. Ya faɗa yana juyawa ya nufi ƙofar fita. Yusuf ya girgiza kansa yana bin sa da kallo, bai yi ko yunƙurin bin sa ba. Murja na jin ƙarar doorbell ta kira Lawisa mai aiki ta je ta buɗe. Tare suka shigo da Fadil bakinsa ɗauke da sallama. Murja ta amsa tana faɗin, Fadil har ka iso, ɗazu mutumin yake ce min kai yake jira. Cikin girmamawa ya rusuna ya ce, Momi ina kwana, ya gida? Murja ta amsa cikin sakin fuska ta ce, bismillah zauna Fadil. Ka zo a daidai, Lawisa ta mana fankasu kuwa za ka ci? Fadil ya ce, ai kuwa Momi zan ci, baƙuwa kika yi Momi? Ya tambaya yana kallon Zinatu, wacce ta yi ƙasa da kanta ta ce, ina kwana? Murja ta ce, i baƙuwa ne amma 'yar gari ce, ko kana so na baka? Dariya yana sunna kansa ƙasa. Murja ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, to ka amsa gaisuwar mana sai ka tashi ka je dining. Kallon Zinatu ya ce, kina lafiya ƙanwarmu? A hankali ta amsa da alhamdulillah. Miƙewa ya zai nufa dining Yusuf ya shigo da sallama yana kallon su don ya ji komai. Zama ya kujerar da take facing ɗinsu ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Cikin kamewar murya mai taushi ya furta, ka yi sauri ni fita zan yi. Fadil ya nufi kan dining room ɗin yana dariya. Zinatu kuwa jikinta har wani mazari yake mata. Tsabar ruɗewa jin daddaɗar muryar Yusuf ɗin. Ga ƙamshinsa mai saukar da kasala. Wani yawu ta haɗiye wanda yake ƙoƙarin saka ta yin tari. Murja tana dariya ta ce, ka ga tashi ka je kar ka matsa wa ɗana. Ka ga na masa mata ma, idan ya gama a natse zai same ka kamfanin naka. Yusuf ya saki tattausan murmushi yana miƙewa tsaye yana kallon tsadadden agogon hannunsa ya ce, Ok Allah ya sa a yi da mu, ni na wuce zan leƙa ka da rana. Yanzu jira na ake Momi, sai na dawo, ya faɗa yana tafiya. Fadil ya ce, akwai maganar da za mu yi, zan iske ka kamfanin. Yusuf ya ce, Ok sai ka zo. Fadil ya je ya ciko cikinsa dam da fankasu da kan rago ya fito ya zauna suna hira da Murja. Zinatu dai na kitsonta, baki ɗaya hankalinta wajen tunanin Yusuf yake. Ya kusa awa zaune kafin ya tafi. Saudiyya. Lubna tsaye cikin shigar tafiya tana rataye da handbag ɗinta. Waya take amsawa a natse cikin harshen Larabci. Ok ka iso, kana ƙofar gidanmu kenan. Abdulrahman ya amsa da i, ki yi sauri inda ina da meeting anjima. Dariya Lubna ta yi ta ce, ok haske na, gani nan na gama shiri, ta faɗa tana katse kiran. Sallama ta 'yan gidan nasu tambaɗaɗɗu irin ta ta ja trolley ɗinta mai girma ta cika sa tab da kayan sakawa da kayan kwalliya da turaruka. Yana zaune cikin mota ya kame side ɗin baya ta saka trolleyn. Ta buɗe gidan gaba kusa da direba ta zauna. Tana murmushi ta rufo ƙofar, ta miƙa hannu ta shafi fuskar shi tare da rankwafowa ta manna masa kiss a bakinsa. Ta ce, na gode haske na, duk da komai ka fitar da ladarka a jikina. Hannunsa ya zura cikin rigarta yana abin da ya so ya ce, Bature ya hana aikin banza ai ko Habibati? Hannunsa ta kwaɓe tana turo baki ya ƙyalƙyale da dariya yana wa motar key ya bar wajen. Har Jidda ya kai ta da kansa, cikin airport suka yi sallama akan za ta kira sa daga ta sauka Najeriya, idan ta siyi layin can. Ƙarfe 3 na yamma agogon Saudiyya jirgin su Lubna ya ɗaga zuwa ƙasar Najeriya. Lubna zuciyarta fari tas.
Ƙarfe 1 na rana Zinatu ta gama Murja kitson ƙananu masu kyau, sai da suka ci abinci ta yi sallah Murja ta ba ta 10,000. Zinatu ta tuɓure ba za ta karɓa ba, cikin damuwa tana kallon Murja ta ce, "Momi, ya yi yawa, ba zan karɓa ba." Murja ta saka mata cikin handbag ɗinta ta ce, "Kar mu yi haka da ke mai Zinat, ni uwa ce a gare ki, ba ki ga ɗana ma na wa kame ba." Zinatu ba ta san lokacin da ta ce, "Momi, wani ɗanki?" Murja ta kalle ta da kyau ta ce, "Fadil mana, ko bai miki ba?" Ba haka Zinat ta so ba, amma ta sadda kanta cikin kunya ta ce, "Ba zan ƙi kyautar ki ba, sai dai ina da wanda zuciyata ta mace a kansa Momi," ta faɗa hawaye na silalo mata a kan fuskarta. Ta ce, "Na tafi Momi." Murja ta kamo hannunta cikin damuwa ta ce, "Don Allah mai Zinat, ki sanar da ni damuwarki, wallahi zan taimake ki saboda kin kwanta min a rai fiye da baki zai iya faɗa. Waye kike so? Shi yana son ki ƙarfi ne baya da shi ko kuma yana da mata ne? Ko iyayensa ne suka ƙi ya aure ki ko iyayenki?" Zinatu ta girgiza kai ta ce, "Momi, ba ko ɗaya, asali ma bai san ina son sa ba, ba wanda na taɓa faɗawa sai ke, yanzu na san ma ba zan same sa ba." Ta faɗa kuka na suɓuce mata. Murja ta rungume ta tana buga bayanta. Tana jin yadda tudun ƙirjin Zinatu ya tokare gashin jikinta na tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. My Zinatu, lallai kina cikin jarabawa, son wanda bai san kana son sa ba. Amma kar ki damu, insha Allah zan taimaka miki, ki kwantar da hankalinki. Ki saka a ranki kamar kin samu wannan bawan Allah kin gama. Amshi, saka min lambar wayarki, zan kira ki za mu yi magana, ta faɗa tana sakin Zinatu. Wani irin sanyi ta ji ya sauka cikin zuciyarta, tana sake zama kalar tausayi ta ce, "Na gode Momi, Allah ya saka miki da gidan aljanna, na yi farin cikin gamuwa da ke. Ke alkhairi ce a cikin rayuwar mutum," ta faɗa tana amsar wayar Murja da ta kunna ta loda mata lambarta. Murja ta shiga kwantar mata da hankali, sai da ta ga ta saki jikinta ta saka Ado direba ya tafi kai ta gida. Bayan ta je wajen Lawisa sun yi sallama ta ba ta 2,000 cikin kuɗin da Murja ta ba ta. Murja tana wanka ta ji wayarta da take ajiye a kan bed tana famar ruri, sai da ta yi wankanta a natse ta fito ɗaure da towel. Ta isa wajen wayar tana ɗaukar wayar wani kiran na sake shigowa. Ɗaukar kiran ta yi tana kai wayar kunnenta, ba ta kai ga yin magana ba Saratu ta ce, "Haba Mommy Love, har na bushe a jiranki, don Allah faɗa min anguwar yanzu zan zo. Allah sai zuba nake yi shiga mu." Murja ta ce, "A koda wane lokaci yarona zai iya dawowa gida. Ki faɗa min gidanki ni na zo yanzu ni ma na rungumi wata yarinya, komai ya kwaɓe min." Saratu ta ce, "Ok, bari na tura miki adires ɗin gidana, ina anguwar Oji Estate ne." Murja ta saki murmushi tana shafa ƙirjinta ta ce, "Ok, ki ban minti 30 zan iso. Turan adires ɗin." Saratu ta katse kiran ta tura mata adires ɗin. Murja tana cikin shiryawa ta ji ƙarar shigowar text. Lafiyayyiyar atamfa purple ta saka, ta yi kyau sosai, ta yi simple ɗin makeup. Ta yi ɓarin turare, ta ɗauki ƙaramar jakar hannu ta fito, ba ta biya wajen Lawisa ba. Ta rufe ƙofar ta ta fito, ta ƙaramar ƙofar gate ta fice a ƙafa. Addu'a take har ta yi nisa kar Allah ya kawo Yusuf. Tana fitowa daga layin gidansu ta samu mai adaidaita sahu ta shige, ta faɗa masa inda zai kai ta. Cikin shiri Sa'ada ta fito falon ta naɗe jikinta da lafaya mai ruwan turkuɗi. Lafayar ta ji adon duwatsu, ta yi kyau sosai, sai baza ƙamshi take yi. Da Sidi suka haɗa ido, yana sanye da ƙananan kaya, yana kusan Anna a zaune suna fira, yana cin abinci. Fuska ta haɗe ta kalli Ma'azara tana zama gefen Anna, da harshen Buzanci ta ce, "Tashi ki je ki shirya, za ki raka ni gidan Anty Salha." Cikin murna Ma'azara ta miƙe ta nufi bedroom. Anna ta ce, "Ba za ki jira Abbanki ya iso ba?" Ta ƙarashe mata tambayar tana shafa fuskarta. Manyan daradaran fararen idanuwanta ta lumshe a hankali ta ce, "Ai ba zan daɗe ba Anna, Sidi ya ce." Anna, yarinyar nan ta raina ni, ban isa ta gaishe ni ba. Idanuwanta ta buɗe ta kalle shi ta kau da kanta. Idan ta yi masa magana dutse zai yi magana. Anna ta yi dariya ta ce, "Bari da ita zan mata faɗa." Sa'ada ta miƙe za ta fita ta jira Ma'azara a ƙofa, yayarta ta rangaɗa sallama Nusaiba. A guje ta nufe ta cikin murna tana fasa ihu ta rungume ta. Nusaiba ta kalle ta tana rungume 'yar uwarta ta ce, "Subhanallah Anna, haka auta ta rame, wani irin ciwo wannan?" Sa'ada ta fashe da kuka ta kama hannun yayarta suka nufi bedroom. Nusaiba ta zaunar da ita ta zauna tana janyo ta jikinta ta ce, "Wani irin ciwo kika yi Sa'ada?" Cikin kuka ta ce, "Anty Nusaiba, uwar mijina azzaluma ce, muguwa, makira, la'ananniya, fasika, makira, 'yar ƙasan jahannama idan bata tuba. Allah ya isa ban yafe mata ba dukkan zalunta ta da ta yi. Daga ƙarshe ta sa na yi nisa da mijina, ina roƙon Allah ya tozarta ta ya tona mata asiri a bainan nasi. Allah kai ne Allahu, na kawo maka ƙarar baiwarka.
Ya Hayyu ya Ƙayyumu bi rahmatika astaghisu, ina roƙonka ka kunyata Murja yacce za ta gwammace mutuwa da rayuwa. To masu saurare.